Sashen Hausa na Télé Sahel kenan ya soma gabatar da shirinsa na yau ɗin nan Lahadi. Yau muna ranar 17 ga watan Mayu, shekarar miladiya ta 2026, da ta yi daidai da ranar 30 cif ga watan Zulƙada. A hali yanzu muna cikin daren Litinin, dare na farko na watan sallar layya, watan Zulhijja kenan. Masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan fili na waɗannan labarai na yau. Mu soma da wannan sanarwa ta ofishin ministan cikin gida dangance da sha'anin tsaro da kuma irin yadda za a killace babban birnin Yamai domin tabbatar da kariya da kuma zaman lafiyar al'umma. Ofishin ministan ya ɗauki matakai kwakwara domin hana shiga ko kuma wato zirga-zirgar manya-manyan motoci, kamar yadda za ku ji a cikin wannan fasara da abokin aikinmu Sidu Abdulrahman Sha'ibu ya yi dangance da wannan sanarwa.
Dangance da yanayi na tsaro ya sa ofishin ministan cikin gida ya saka tsari kan zirganiyar motoci a fuskar da'irar birnin Yamai. Doka ta farko, an haramta zirganiyar manya-manyan motoci kama daga abin da ya shahi ben da manyan motoci waɗanda nauyinsu ya huce ton 20 gudanar da zirganiya a wuraren da aka haramta, musamman ma waɗanda ake kira da zone rouge. Alal misali, zone rouge yana kawo ƙarshen iyakarsa ne ta yamma idan aka kama daga titin nan na bakin Corniche Yantala zuwa Gamkale, daga gabas ta hanyar Boulevard Independence da mahaɗar Boulevard Tanimun zuwa hanyar Tilaberi da Boulevard Liberté da filin wasa mai zuwa Rond-Point Sixième, daga kudu kuma ta hanyar titin nan da ke kamawa daga Rond-Point Sixième zuwa wato gada ta biyu, daga arewaci kuma ta hanyar Boulevard Tanimun zuwa mahaɗar wato makabartar musulmai cewa da Cimetière Musulman zuwa gada ta uku. Haka kuma doka ta biyu, an haramta zirganiyar motoci a yankin zone rouge, musamman ma kama daga abin da ya shahi maye-mayen motoci da ben masu ɗaukar ƙasa da tankoki na man fetur da ba su wuce ton 10 ba. An haramta musu bin hanyoyin da suka kama daga Boulevard de la République, hanyar Presidence da kuma hanyar Tantaji Bobakari. Amma wannan dokar bata shahi bis da ke ɗaukar mutane ba a cikin da'irar birnin Yamai. Sannan kuma doka ta uku, an yi hani tare da haramta dukkanin wata zirganiyar maye-mayen motoci da ma tankoki da ke ɗauke da man fetur da ya zarce ton 10 da dukkanin waɗansu motoci da ke iya kamawa da wuta. An haramta musu bin manya-manyan hanyoyi da ma kusantar wajajen, kama daga abin da ya shahi bataliyar soja da ofishin ministrori da Place de la Concertation da babbar cibiyar majalisar tuntuɓar juna ta Refondation da ofishin magajin da'irar birnin Yamai da komin komin. Sai dai wannan dokar bata shahi bisu ba da ke ɗaukar jama'a domin gudanar musu da zirganiya a nan babban birnin Yamai. Sai kuma doka ta huɗu, ita kuma ta bayar da izini ne musamman ma na bayar da damar gudanar da zirganiya a yankin zone rouge, wanda shi kuma lokacin da aka ƙayyade gudanar da wannan zirganiyar ya shahi ne daga ƙarfe 9 na dare zuwa ƙarfe 4 na sahi. Wannan kuma ya shahi ne motocin da ke gudanar da jigilar abinci, musamman ma na 'yan kasuwa a nan babban birnin Yamai. Har yanzu kuma an sake bayar da izini zuwa ga maye-mayen motoci kama daga abin da ya shahi ben da su gudanar da irin wannan zirganiya, amma sai dai tare da rakiya, musamman ma zuwa ga irin wuraren da ake gudanar da aikin gine-gine, kama daga abin da ya shahi Boulevard de la République da Presidence da kuma yankin Jibo Bakari da manya-manyan hanyoyin da suka hada da bataliyar soja da ofishin ministoci da Place de la Concertation da cibiyar majalisar tuntuɓar juna ta mashawarta CCR da kuma da'irar birnin Yamai. An haramta zirganiyar tankokin man fetur da ke ɗauke da man fetur da ya huce 20,000. An kuma haramta tsayawar tankar mai cewa da sitar da ke ɗauke da man fetur da ya huce 20,000 a nan babban birnin Yamai a ko'ina. Doka ta shidda, an haramta tsayuwar maye-mayen motoci a ko'ina biyo bayan wuraren da aka ƙayyade musu. Doka ta bakwai, an bayar da izini zuwa ga maye-mayen motocin da ke ɗauke da kayayyakin da ba su zarce ton 20 ba, musamman ma kayayyaki na al'umma da za su shigo da su a nan babban birnin Yamai. An ba su damar bin hanyoyin da suka hada da Boulevard Tanimun, Rond-Point Seyni Kountché, hanyar Rocade Nord da ke hada RN1 da RN2 da RN25 da sashen RN1 da ke bi cikin birnin Yamai zuwa Place Hanakal ta hanyar Rond-Point Police Secours. Doka ta takwas, wucewar motoci da ke ɗauke da kayayyaki masu haɗari kamar iskar gas, bama-bamai da sauran kayayyaki masu fashewa a cikin birnin Yamai ba tare da izini ba ana iya ɗaukar sa tamkar barazana ga tsaro. Kuma za a ɗauki mataki kamar haka zuwa ga wanda ya aikata wannan aikin. A cikin doka ta tara, masu keta wannan dokar za su fuskanci hushin hukuma, musamman ma na biyan tara tare da ƙwace musu motocinsu da aka kama.
A cikin wannan laifin. Sannan doka ta ƙarshe ta 10, Majalisar Tsaro ta Jihar Yamai ita ke aka ɗora ma alhakin sa ido wajen kula da aiwatar da waɗannan dokokin da ma bin su kamar yadda aka gindaya. Da fatan in kunne ya ji, gangar jiki ta tsira.
Har ila yanzu, dangance da ƙoƙarin da wato hukumomin ƙasar nan suke yi saboda zaman lafiyar al'umma da kuma ci gaban ƙasa, hukumar nan da ke yaƙi da shaye-shayen miyagun ƙwayoyi da kuma fataucinsu a Nijar, OCRTIS, ta gudanar da wani samame a ranar jiya Asabar, inda ta samu cafke ɓata gari da dama da kuma wato ƙwayayyaki, kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoto. Ana sakiya kai na ƙaba, in ji Hausawa. To kamar haka ne ana yaƙar shaye-shayen miyagun ƙwayoyi da kuma sarandinsu a Nijar, amma abin sai ƙara ƙamari yake yi, musamman ma a nan babban birnin Yamai. Dalilin da yasa kenan hukumar yaƙi da shaye-shayen miyagun ƙwayoyi da kuma sarandinsu, hukumar OCRTIS, ta sake salon yaƙi, inda a ranar Asabar ɗin nan 16 ga watan Mayu shekara ta 2026, tare da ban hannun jami'an tsaron ƙasa, hukumar ta OCRTIS ta yi wani samame a ƙarƙashin jagorancin majalisar jihar Yamai mai kula da sha'anin tsaro. Samamen mai suna Kakkaɓe da Hausa ko kuma Kwakwabe da Zabarmanci ya haɗa da awon lafiyar direbobi domin gano cewa ko sun sha miyagun ƙwayoyi ko kuma a'a, sannan da ƙoƙarin yin sintiri akan gulbin Isa da kuma bi ta daga-daga a wuraren shaye-shayen miyagun ƙwayoyi ko sayar da ƙwaya a nan babban birnin Yamai, wanda a yau ya zamo babbar tasha ta sarandin ƙwaya da kuma shaye-shayenta, abinda ya haddasa matsalolin tsaro da kuma yawan faɗace-faɗace ko kuma fashi da makami a cikin babban birnin Yamai. A rahoton aikin da ta yi a watanni 3 na farkon wannan shekara, hukumar OCRTIS ta kama mutane kimanin 2,456 a duk faɗin ƙasa. Babban birnin Yamai shine lambuwan inda aka kama ɓata gari kusan kimanin guda 548. To duba da duk wannan ne yasa hukumar ta OCRTIS ta sake salon yaƙi, ta sake dubara da kuma fasaha domin daƙile wannan matsala. A wannan karo OCRTIS ta matsa lamba sosai, inda ta sa a yi wani larwayi akan gulbin Isa domin binciko da gano da kuma kamo, sannan a daƙile dukkanin gunguna-gunguna na ɓata gari, mashaya miyagun ƙwayoyi da kuma masu sarandi. Samamen ya soma ne da yankin Algoza da ke unguwar Dar es Salaam zuwa Rutucanga, Gawado da ke unguwar Abiyaso, sannan da zagayen gulbin Isa. A sakamakon awo da kuma binciken direbobin da aka yi domin gano mashaya ƙwaya daga cikinsu, an kama direbobi 18 daga cikin direba 108 da aka bincika. Ire-iren ƙwayoyin da suke sha kuma sun haɗa ne da tabar wiwi da benzodiazepine da ketamine da tramadol da MDMA, ecstasy da dai sauransu. Direbobin kuma matuƙa hayis ne da masu tuƙin ben ɗin nan irin ta kwasa ƙasa ko icce da taksi da bis cewa da kar-kar da kuma talamomi, sannan da moton nan mai kafa uku. A sakamakon larwan da aka yi akan gulbin Isa kuma, an kama ɓata gari 29, uku daga cikinsu mashaya ƙwaya ne, sannan an kama ƙwaya da dama da shisha da kayan shanta da kuma babura cewa da moto guda uku da kuɗi kimanin miliyan 1 da jikka 500 na sefa. A taƙaice dai, wannan samame ya ba da damar kama ɓata gari 350, daga cikinsu akwai mata 20 da kuma yara 24. 56 daga cikinsu an miƙa su a gidan gyaran hali na OCRTIS bayan an kama su da laihin shaye-shayen miyagun ƙwayoyi. Daga cikinsu akwai yaro guda ɗaya da kuma mace ɗaya. Sauran ɓata gari 294, waɗanda daga cikinsu akwai yara 23, su kuma suna a hannun hukumomin bincike domin tantance laifukansu kafin a hukunta su. Haka zalika, shi dai wannan samame ya ba da damar kama miliyoyin 'yan haɗiya na taramol da benzodiazepine da benzexol da diazepam da kuma dunkulla guda 10 na tabar wiwi da mota guda ɗaya da babura guda tara da kuma amalanke guda ɗaya. A jimilce dai, wannan samame mai suna Kakkaɓe ya sa an kakkaɓo ɓata gari 368, daga cikinsu mata 20 da kuma yara 24. A nan gaba kuma, hukumar OCRTIS na da babban gurin ƙara matsa lamba sosai domin daƙile wannan matsala ta sarandin miyagun ƙwayoyi da kuma shaye-shayen su kakaf a Nijar. Wannan aiki OCRTIS za ta gudanar da shi ne a ƙarƙashin inuwar muhimmin tsarin nan na gina Nijar sabuwa da ake kira Refondation. Dangance da gurin da magabatan ƙasa, a sahun gaba shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani, suka shaƙa maransu domin kyautata halin rayuwar al'ummar Nijar da kuma tabbatar da sabon ginin ƙasa na Refondation. Daga nasu ɓangare, ɗiya mata da ke aiki a ofishin ne na magajin nan gari daban-daban da ke nan babban birnin Yamai, albarkacin wato sallar ɗiya mata na Nijar 13 ga watan Mayu da muke ciki. A ranar jiya sun gudanar da wani taro na karatun Alkur'ani, sannan a ranar yau ɗin nan sun gudanar da aiki na shara a kusheyi na nan babban birnin Yamai da ke unguwar Yantala. Magatakarda a ofishin wato babban magajin gari na komin ta huɗu da ke nan babban birnin Yamai ta yi mana ƙarin bayani a game da wannan ƙoƙari da suka yi.
Magatakarda ta da'ira ta huɗu ta birnin Yamai, kuma ina da ƙari da zani. Kun ga dai ko jiya yara duka na karce-karce na birnin Yamai sun hallara, sun yi gudu cikin duka shagulgulan shekara 100 na da'iran Yamai. Muna so mutane su ba mu goyon baya. Kullum ba mu gajiya da haɗin cewa aikin gaba na 'yan meri kaɗai ba ne. Yau ƙasa in ta gyaru, kahin a kira 'yan meri, 'yan ƙasa duka ne za a cewa. Kenan ya kamata su ba mu goyon baya, su ba da haɗin kai. Inda ka ga magabata ma sun huto, to kai da me ba kai ba? Wani girman kai ne zai hana ka ka zo ka goya baya? Kenan waɗanda sun ka gane su ƙara gane, waɗanda ba su gane kuma sun gane, don mu samu mu san hannuwanmu cikin juna, mu kai ƙasanmu inda muke so.
Babban birnin Yamai a kowace shekara yana fuskantar matsala ta tsinkewar wutar lantarki, cewa da coupure a turance. Dangance da wannan matsalar ne wato magabata na ƙasar nan tun lokacin da suka kama iko kawo yanzu suka ɗauki matakai kwakwara na zuba kuɗi zunzurutu da sayan kayan aiki da kuma ba da horo ga wato jami'ai waɗanda suke kula da samar da wutar lantarki a nan, cewa da kamfanin Nigelec. Abinda ya haifar da sakamakon alheri kenan a bana, inda duk da mummunan zahin da ake sha a nan babban birnin Yamai, amma alhamdulillahi ba yawan coupure, ba yawan tsinkewar wutar lantarki, kamar yadda za ku ji godiya da alasan barka da kuma irin jin daɗin da al'umma babban birnin Yamai suke yi a bana dangance da wannan lamari. Ga dai rahoton abokiyar aikinmu Zulaha Gambo akan haka.
Lalle zahi akan shekarun baya, kowa ya san akwai bambanci. Tunda fi sabilillah lalle baya ba a yi zahi ba, amma an sha wahalar coupure. Mutane sun sha wuya, sai kaga ana awa 2, awa 3 a wajen unguwa babu wuta. Da dare mutane ba su ma kwana. Amma bana akwai zahi kuma, amma wani iko Allah babu coupure.
Haka ne, wannan sauyi ya samu ne tun hawan mulkin sojawa a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, General d'Armée Abdurrahman Tiani, da Majalisar Ceton Ƙasa da gwamnati da suke faɗi ka tashi na ganin wutar lantarki ta wadaci al'ummar birnin Yamai da ma na ƙasa baki ɗaya, wanda shugaban ƙasa General d'Armée Abdurrahman Tiani ya ba da odar zuba zunzurutun kuɗi domin sayan ingantattun kayayyakin aiki kamar su manyan groupe da sauransu a ƙarƙashin inuwar Nigelec, kamfanin wutar lantarki na ƙasa, wanda shi ma bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya tsaya tsayin daka, ya yi aiki tukuru har aka cimma wannan sakamakon alherin wanda 'yan ƙasa suka gani a ƙasa. Tunda yau duk da mugun zahin da ake yi, amma ba a cire wutar lantarki, cewa da coupure, a nan Yamai, abin da ya faranta ran al'ummar Yamai.
Allah ya kawo sauƙi. Wanga Allah ya kawo mana masu iko, masu tausayin mu, wanda sun kawo jan ƙoƙarin su. Yanzu duk wanda ko makaho ya san, billahi lazi, wannan shugaban ƙasar mu, General mai girma General Abdul Tiani, ya sa ƙoƙari, sun sa kuɗi sosai bisa kan harkar wuta. Saboda dai mu dai wuta sai mu ce alhamdulillah. In ma akwai masu yi sai da mu saida musu. Tunda wallahi alhamdulillah babu coupure ko kaɗan, duk zahin ga da 46 degrés, 47 degrés a muke sha. Amma wallahi Allah da ikon shi babu. Sai dai mu Allah godiya, mu manyan mu godiya. Ubangiji Allah ya kama musu ƙoƙarin da sun kai biskan harkar ɓangaren wuta, kuma kowane secteur Allah ya kama musu, Allah ya ba su ƙoƙarin da za su yi, shi zamanto nan zuwa shekara 2, 3 Nijar zamanto duk inda aka saka su tous les plans.
Alhamdulillah, wanga shekara abun da muka gani, vraiment ba mu da matsala, surtout Nigelec bai da matsala. Sai ina tamani an yi ba karhi wajen groupe ɗin nan da wajen centrale thermique ɗin nan na Gorou Banda.
Da wajen centrale photovoltaic da aka yi ta yi ko ina. Wannan muna yabon gwamnati abin da ya yi. Muna yabon wannan gwamnati da yana sa vraiment wajen huta ba mu da matsala. Na ga ruwa ma ana nan ana yi fisabilillahi.
Lalle bana sai mu ce alhamdulillah, mun gode ma Allah. Tunda duk wannan bala'i zahi da addakwai, lalle wuta akwai wuta. Akwai wuta, wallahi mun gode ma. Da dare muna da wuta. Muna da wuta da dare, muna da wuta da rana. Lalle alhamdu sai mu ce ma mun gode ma Allah, Allah Ubangiji ya riƙa. Lalle mun gode tunda ko wanga zahi kuma wuta ba a doke mu wuta. Sai mu ce alhamdulillah, mun gode ma Allah. Allah ya kara.
Gaskiya wannan ikon na yanzu dai gaskiya muna yi ma Allah godiya sosai 100 bisa 100, saboda wajen coupure dai gaskiya yanzu ba mu da wannan matsalar wuta, babu shi dai haka. Inda yanzu ni alal misali yanzu ina da groupe, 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 ina da su manya guda biyu waɗanda duk lokacin da aka yi coupure su suke démarrer da kansu na tashi. To akwai wanda ma yanzu tsananin dai rashin samun coupure kin nan haka, gaskiya har lokaci wani lokaci ma sai mu gani in bai tashi ba, ashe menene, kawai batterie in ne nashi ya yi décharger haka. To menene ya kawo haka? Da yake gaskiya wajen wutan nan alhamdulillah sosai da sosai, 100 bisa 100 alhamdulillah muna yi ma wannan gwamnati godiya haka. Da wannan dai sai dai a yi ta addu'a kuma Allah ya ƙara ci gaba haka.
Bayan godiya da alasan barka da suka yi, al'ummar Yamai ta yi wannan kira ga gwamnati da kuma 'yan ƙasa.
Abin da muke wata lalle shi, kamar da Ubangiji ya gai, in bayan wuya akwai daɗi. Lalle an sha zahi, amma kuma zahin wannan da an ka sha shi Allah ya san ko saboda menene, saboda damana kenan ta yi. Kenan Allah mun da muke son wannan zahin da aka yi mana na rana da aka yi zamanto damana ta zo mai albarka. Allah ya kawo mana ruwa mai albarka. Allah ya kawo mana ruwa daidai ƙarfin mu, kuma a samu ƙasa ta bunƙasa, a samu abinci mai albarka. Shi dai muke son, muke fata. Da zaman lahiya a cikin ƙasarmu.
Talaka in yana da ruwa, yana da hanya, yana da huta, ba ruwan shi da abun da kuke nan gai. To amma shi ne mu muke gode ma gwamnati da mai gidan gaba ɗaya kenan ya diba ya sa Nigelec cikin abun nan a yi kan mutane su samu matsala. In akwai huta mai arha, in huta yana nan ana yi kamfanoni, ana yi komi da komi.
Abun da muke fata dai, wuta ka a yanka shi duk yadda za a yi, a yi dai yanda dan talaka zai samu da wuta. Yake mun kasan mu kasan ta zahi ce. To in akwai wuta abun yana da dama dama.
Ganin wuta gaskiya alhamdulillah muna fata abu komi ya ci gaba dai haka. In dai abu ya ci gaba haka, to komi yana zuwa cikin sauƙi. Inda da dama ba a samun ci gaba koko ba a jin daɗi sai an wahala. To kuma yanzu dai gaskiya dai wajen wuta dai kun gani yanzu dai mun fara jin daɗi haka. Alhamdulillah.
Wannan misali na ci gaba da aka samu a fannin wutar lantarki ya ishe wasu ci gaba da aka samu a fannoni daban-daban, kama daga fannin noma ta hanyar babban gandari, wanda ya sa a yau shinkafa ta wadaci kowa a ƙasar nan, da kuma gine-ginen hanyoyi da sauransu. Abin da ke ƙara tabbatar da ingancin tsarin gina Nijar sabuwa ta refondation da shugaban ƙasa shugaban jamhuriya babban Janar Abdurrahman Tiani ya shimfiɗa.
To madalla masu kallon mu da sauraron mu, iyakacin abin da ya sauka kenan a shirin waɗannan labarai na yau, sai kuma gobe idan Allah maɗaukin sarki ya kai mu. Fati Bubakar Ada na nan tafe domin karanto muku da waɗansu labaran. Ni kuma a madadin abokan aiki duka da suka taya ni gabatar da wannan shiri kamar yadda kuka ji shi, nike fata alheri da ku daga nan sashen Hausa na Télé Sahel. Assalamu alaikum.